Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar, Brother Ibrahim shi kuma yana nan tare da mu. Muna mishi shi kuma sallama, muna ce mishi salam, welcome to Qibla FM, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad, da fatan kana lafiya.
Muna nan lafiya, kake ya kuma iyali?
Muna lafiya, iyali suna nan lafiya, Brother Fuad.
Beautiful. Me ke faruwa a duniya, Brother Ibrahim? Za mu tawa duniyar mu mu samu wani latest development da kuma happenings on Qibla FM, inda yake abubuwan da ke faruwa duniya iri-iri, kowane field muna tattaunawa mu cire kuma wani strong education cikin wannan abin nan. Akwai shanin NATO development na wurin nan, sannan kuma akwai annika biniyatul green card, aure da niyan green card. Mun yi magana na kuma wurin nan. Let's go. Brother Ibrahim, kaga shanin NATO dai shanin duniya ne, da an ji NATO wasu suna fargaba ne, suna gan kamar wani tashi hankali ne, domin wani alliance ne na sojoji ke sa wasu suna tsoro ne suka ji wannan NATO na. Ma dai yana da kyau da ka gane me suke yi. Abin da kake tsoron shi ma koko kake da yake firgitar da kai, shi ya kamata ma kana focus kan shi ka gane what is happening. Abin da ke faruwa ne, NATO kagan ƙungiya ne da yake garuka da dama sun shiga cikin wannan alliance nan, wani security pact ne da yake sun form. Cikin wannan security pact nan akwai Article 5. Wani Article 5 nan shine wanda yake jan mutane su so su shiga cikin NATO nan, yake ba su shawa, domin wannan Article number 5 ya ce wai duk lokacin da wani kasa in ya taba cikinsu ɗaya garukan NATO nan, sun tafi wato wannan yaki duka, sun declare war kan wannan wanda zai taba wannan wato memban sunna. Kaga duniya kuma yanzu kowa na neman abokin fada ne fawo, kowa na neman wanda yake mataimakin shi, wanda zai tanye shi, domin baka ka predict wa zai zo fitine ka, wanda zai zo kuma ka fi shi ƙarfi ne ko ya fi ka ƙarfi. To NATO kana ciki ya zamana kaman baka da ƙarfi da yawa, amma kana cikin kana ka samu boldness, ka buɗe baki ka yi magana, wanda ya fi ka ƙarfin ya zo taba ka, sauran duka sun hada ƙarfi su wuri ɗaya zo su defending ka. Wannan yasa Sweden da kuma Finland sun decide kamar za su shiga NATO tun lokacin da Russia ta je ta invade Ukraine. Wannan lokacin nan Sweden da Finland suka decide kamar sun shiga NATO. Kafin wannan lokacin nan Sweden da kuma Finland nan neutral ne da yake ba su so su doki ɓangare, suna da close with NATO, amma ba su so su doki su shiga cikin wannan alliance nan, bi ma'ana ba su son su samu wani matsala ko wani saɓani da su da Russian nan. Amma suka ce wai abin da Russia ta je ta yi daga Ukraine ya bar sun fahimce cewa kamar komin tattalin Russian da za ka yi, komin wato su Russian nan ba ka iya ka kwanta musu da hankalinsu, sun disappointing ka. Gara su je su shiga NATO nan su samu support, suna cikin alliance da yake ya ba su protection. Domin je Sweden da Finland ta kasa suka ce sun lura wadun lokacin da Russia ta tashi tana fitina wani daga Georgia, she wasu garukan da yake ba su cikin NATO na suka kama kai su ba su wawanci su zauna wurin na ba su shiga. To sun shiga, sun te sun shiga, ina ce tun a wuraren March kenan suka ce za su shiga. Amma cikin NATO nan kuma za ka shigo new members na, ya kamata garuruwan da ke cikin NATO nan duka kowa ya yadda kamar a karɓi wani sannan a buɗe maka ƙofa ka shigo. Da Sweden da Finland suka ce suna so su shiga cikin, sai Turkey ta object. Ka gani, ta object, ta ce kamar akwai wani matsalan da ke tsakaninsu, su Turkey da Sweden da kuma Finland na. To wannan matsalan suka ce in ba an magance ba, ba za su yadda a ita Sweden da kuma Finland a bar su shiga ba. To gaskiya an yi ƙoƙari an kawo su together, Finland, Sweden da kuma Turkey sun zauna, sun yi tattaunawa, sun come to an agreement. To yanzu an clear wani na ce kace an yana nan kwance. NATO ya admit, za su zo su admit Sweden da kuma Finland. Sun ba da kuma formal request su shiga cikin wannan pact na wannan alliance na NATO, kuma from all indication za su shiga. To abin da Russia take gudu, kare a zo bakin kofanta, kare a maso kusa, ta ce saboda shi ne take yakan Ukraine, wai yana ciki. To an waye gari wanga garukan da muka fannin kuma suna nan da border da su da wato Russia. Yanzu waye lose? Waye lose? A Russia wani abu ya kamata su yi? Me za su yi? Sannan kuma menene Putin yake tunani? Akwai magana da dama. Brother Ibrahim, ka ba mu naka take. Brother Ibrahim ya so mu ci gaba. Na'am.
To, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa shine wato Finland da ita Sweden sun so ko kuma sun zauna a Spain, sun tattauna da shi Prime Minister na Spain da kuma sauran NATO members a game da wannan yarjejeniya na shiga
Sweden Sweden and Finland. Sweden and Finland. Na'am.
Yawa, Sweden and Finland. Akan cewa da su shiga wato NATO. To, dama kamar yadda ka faɗa, ƙasashe sukan so su shiga NATO ne sabila da su samu kariya daga wato wasu ƙasashen da suke ƙoƙarin kawo musu farmaki, domin ƙarfin NATO da ke US tana cikinta. To, shine dalili. To, amma wannan na Sweden da kuma Finland, kaga ya ɗan faru ne dalilin wato rikicin Russia da kuma ita Ukraine, wanda ya ɗauki watanni ana yi yaƙi ci yaƙi cinyewa, wanda yanzu su wayannan ƙasa na NATO sun kaman aminta, duk da daga baya wato Turkey ta ɗan nuna cewa bata goyi bayan cewa a shiga wannan yarjejeniya ba, ko su wayannan ƙasashe biyu su shiga ba, sabila ɗan wasu matsalolinsu. To amma bayan magance wannan matsala ɗin, yanzu abin da da mu iya gani, abin da labari yake bayyana shine wato Sweden da ita Finland da su iya joining NATO. To amma ba nan ne gizo yake saƙan ba. Da mu jira mu ga kafin su joining NATO shine dai tabbatar, domin ka san a yanayin yadda Ukraine, babu wanda dai zaton cewa zuwa wannan lokaci Ukraine bata joining NATO ba, amma kaga har zuwa wannan lokaci Ukraine ana kiki kaka tsakanin da ta joining NATO ko kuma ba za ta yi joining NATO ba, tun bayan da wato Russia ta kai mata farmaki na ganin ta mamaye ta. To, dalilin da yasa na ce maka dole sai mun jira mu gani shine ita Finland tana sharing border da ita Russia wanda ya kai 830 miles, wanda kaga dama dalilin da ya sa Russia ta shiga ita Ukraine shine ganin cewa idan NATO ta shigo ƙasan wato Ukraine, zai kasance suna sharing border NATO da ita Russia, wanda ita abun tsoron ne a gare ta, domin Russia tana ga NATO abokiyar gabanta ne. To kuma kaga har da wato wancan Baltic Sea din, idan ya kasance wato su wayannan ƙasashe biyu, Finland da Sweden sun shiga, zai kasance NATO ita za ta dinga controlling wannan Baltic Sea din, wanda ana wucewa da kayayyaki idan za a shiga Europe. To wannan abu ne wanda za mu iya cewa zai iya kasancewa kuma ba zai iya kasancewa ba. Dubi da idan har su wayannan ƙasashen suka ga wato wahalan da za su fuskanta, ko kuma za a iya kai musu hari, ko da a iya mamayansu kamar yadda aka shiga wato Ukraine, to da su iya janye wannan kuduri nasu na ƙoƙarin wato shiga NATO. To yanzu dai za mu jira mu gani shin da su shigan ne ko kuma ba za su shiga ba.
Brother Ibrahim, akwai siyasa cikin magananka. Eh, ko da yake duniya kowa ya san matsayinka cikin wannan case ɗin ga, kowa sani. Abin da nake so ka gane koko ka fahimce shine Kagan Sweden da kuma Finland, akwai bambanci tsakanin su da Ukraine. Abinda Russia ta je tana yi daga Ukraine nan, kaga dun da cewa ta fi Ukraine wato ƙarfi na kayayyakin yaki, amma kaga Ukraine suna stand firm, suna fada kuma suna kare kasansu. To, resources da Ukraine take da shi cikin shanin na protection kasanta, security readiness su na Finland, za mu ce yana gaban na wato Ukraine da kuma Sweden. Kaka argue suna da better military na farko kenan. Na biyu kuma, Finland da Sweden ba su da internal conflict, fadace-fadace cikin kasansu, a ce wai wasu mutane suna fada domin suna son su samu wani independence, a raba kasan su samu wani kasa su kafa kasan kansu. Kagan Ukraine tana da wannan matsala. Wannan matsalan kuma Russia ita ta push wannan matsalan nan da gangan domin hana ta shiga NATO da kuma jan Ukraine ta use resources kan wannan fadan nan kafin ita ta zo ta yi fada da Ukraine. Wannan abin da Russia take na. Daga Georgia, mun tuna wurin nan kuma Russia ta yi the same thing wurin nan, ta push wasu mutanen da yake tana goyon bayan su cewa su bari a yanke kasan, a raba kasan, su declare independence. Duk lokacin da Russia take son ta destabilize wato neighboring nations, abin da aka san tana yi kenan. To ka gani wannan abin nan Ukraine ta spend many years tana yaka wannan abin nan. Shi yasa da fadan nan ya zo, kagan ya musu a little bit more difficult, amma duk da wannan suna ƙoƙarin kare kasansu. Shi yasa wanga abubuwan na bambancin wato security conditions tsakanin garuka guda uku ga kenan. Shi yasa yanda kai magana da zun nan ba ka yi ma shanin adalci ba. Shi yasa nike jijjiga ka domin maganan nan ya kwanta yanda ya kamata. An muka move kuma forward, wato abota ko da cewa Sweden da Finland ba su nan cikin NATO, amma alakan da ke tsakanin Sweden da Finland da NATO ya fi ƙarfi, ya fi alakan da ke tsakanin Ukraine da kuma NATO. Wanda ya kamata ka fahimci. Sa'annan kuma ita Ukraine, abin da ke cikin kuma da yake ya delay a admit Ukraine cikin NATO. NATO na da wani policy. Wannan policy ya ce wai ka yi ƙoƙari kafin ka zo ka shiga NATO na, an fi so baka da wani ƙananan maganganu koko dispute kan shanin kasanka, ina border yake, ina kaza yake. An fi so ka sarar wannan abin nan sannan ka shigo, domin in ka shigo NATO ya kamata su gane wato measurement kasanka point by point, faɗin kasanka ya kamata a gane domin a san inda suke da authority, inda za su aje kayayyakin yaki wannan kasan nan, su aje wani defensive measures just in case in ya kamata su defend kasan kan nan, sun san inda za su defend. To ba su so, sun fi so ka gama da wannan aikin nan. Yana cikin ƙoƙarin da Ukraine take yi ta samu ta defeat wannan wato figures da suke son su raba kasan nan internally, ta clear anya ta je ta shiga NATO. Russia kuma shi ta yi ƙoƙari tana masawa wannan fitinan nan tsakanin mutanen Ukraine cikin gidansu nan, kare abin ya kwanta, domin ta hana ta shiga NATO. Amma shi Russia aka wayi gari ta gan kaman gaskiya Ukraine tana magance wannan kankananan wato mutanen da Russia take fata ta taimaka musu a raba kasa na Ukraine na maganin su. Shi zama ma Russia dole ta fito da wannan invasion against Ukraine. To abin da ta yi nan, sauran nan duniya kowa sani. Wannan shine gaskiyar magana nan in ka fidda son zuciya da kuma siyasa, shine magana abin da yake ya faru. Amma kafin yi wani magana kuma, mu koma wurin Brother Ibrahim mu ji bakin shi. Go ahead, my brother.
To, Brother Fuad, ka faɗi wato bambancin da yake tsakanin Finland da kuma Ukraine da kuma bambancin da ke tsakanin Sweden da Ukraine. E, babu wasu masu ƙoƙarin yin bore da sauransu a ciki. To, amma abin da nake so ka gane shine akwai yarjejeniya wanda suka zauna suka yi a France a 2004 na tsakanin cewa wato NATO ba za su yi expanding, ba za su daɗa girmansu ba. Wato wani yarjejeniya sun daɗa faɗanta ne wanda Vladimir Putin ya faɗa na cewa a that is 1990, that is lokacin NATO suna da jihohi ko kuma ƙasashe guda 17 ne. NATO ba za su sake inviting ɗin wani ba, wani ba zai sake wato shiga wannan ƙungiya ba. Aka yi yarjejeniya a game da haka, wanda yanzu abin da NATO, ƙasashen NATO sun kai kusan 30 a ciki. To kaga maganan da Russia take faɗa na dalilin da ya sa ta shiga Ukraine shine maganan expanding. Ita tana ganin expanding, daɗa faɗaɗan da ita NATO take yi, kamar wani barazana ne a wurinta wanda za ta iya zuwa ta mamaye ta. To kaga still idan yanzu Russia ta duba ta ga cewa Finland da ita Sweden idan suka shiga NATO za su daɗa mamayansu, kuma an karya wancan yarjejeniya da suka yi a France na cewa NATO ba za ta daɗa expanding ba, to shi ma zai iya sa wato Russia ta ɗauki mataki akan Finland da Sweden. To kaga wannan shi ma inda har ya kasance wannan promise, alkawarin da suka rubuta yana nan ɗin, to shi kaɗai ma ya isa wato Russia ta katse wato Finland da kuma Sweden wajen shiga wato ƙungiya na NATO. Don Brother Fuad, in ka duba wannan cece kuce da ake yi duka, kowa yana ƙoƙarin menene kare interest na ƙasan shi in terms of economy and in terms of security. Su wayannan dalilin da Finland da Sweden suke so su shiga NATO sabila da menene? Su samu kariya, especially na nuclear daga USA, America. Dalili kenan, saboda su samu ƙarfi in terms of economy, kuma ya zama da su iya shiga dukkan ƙasashen NATO nan su yi kasuwancinsu ba tare da wani tsangwama ba. To kaga ita kuma Russia idan ya kasance nata ta zo, da ta iya hana ta wasu abubuwa na kasuwancinta ko kuma wasu abubuwan da take ganin NATO za ta iya sa mata dokokin da ba dole ne ta bi su ba. To kaga ita ma za ta tashi ta ce za ta kare wannan muradunta, tunda duka yanzu yaƙin da ake yin ana yin yaƙi ne na kare muradi, na kare economy da kuma security.
Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, ina so mu kasance muna magana, mu ajiye siyasa gefe, mu yi magana based on facts. Abin da kai ciki maganan da kake yi da maganganun da ka yi, ka distort tarihi, ka bata tarihi, ka bata tarihi. Dun duniya wanda ke bin tarihi, yake bin eventin da ke faruwa duniya, an sani cewa Ukraine ba ta taba tashi ta shiga cikin kasan Russia ta yi ta wani rigima ba. Duniya kowa sani. Ba ta taba zuwa da sojoji ta shiga cikin, ta cross border na Russia ba. Duk lokacin da wani ya cross wani border ya shiga cikin ƙasar wani, wannan unguwan nan ya je na rigima, tarihi ya nuna gari da yake yi wannan abu da Russia ta yi ma Georgia, ta yi ma Ukraine. Wannan abin ya taye da sauran neighbors nan bacci, suka gan kaman zamanin da ake ga Russia ba ta waye ba, ta saura bayan zamanin da cikin Europe ba su so wannan abin nan. Dalilin abin da yasa Finland da Sweden suka tashi suka duki wannan mataki ke gaba, ba abin da ka zauna kake faɗi wanga ba. Wani abu ne da yake sun ba su wato Yarda for some time, suka gan kamar Russia ba ta cika alkawari, ta ba su son su kuma a waye gari Russia ta zo ta cross border su, tana yin abin da take yi daga Ukraine na, kamar abin da ta yi take cikin yi daga Georgia. Shi kawai ne abin da yake ya inform leaders na Sweden da kuma Finland su pursue NATO membership domin su protect their citizens against Russia's aggression. Shi ne maganan nan kawai. Amma wani magana kake yin kabinan kabinan, aka tambaya tsakanin garukan da ke wannan gwan duka, wani kasa ne yake tashi ya je yanke wani kasa wani ya ce ya kare kan nashi? Ukraine bai yi, Georgia ba ta yi. Kasa da ke yi wannan abin nan ita ne Russia. Wannan abin ga kuma dole ya ba neighbors su nan alarm, ya bar su san kaman wa'anga mutane ga they cannot be trusted. Dole ne shi ne abin da ya inform su. Kuma ko ni ne nike lead one of those nations, na take wannan move nan da sauri-sauri, ba dan zauna in yadda da wa'anda yake ba su da respect for rule of law. Brother Ibrahim, gaskiyar maganan siyasa cikin abin wani lokacin bai shiga gaskiya karara faɗi, aha, sha faɗi. Amma yanda kake haka kai haka kana wai wani yarjejeniya menene menene, ba shi ba ne.
To, Brother Fuad, yanzu me ya hana Ukraine ta yi joining NATO ne?
Very well, ana baka labari da zu na maka magana, na ce in ka read, in za ka shiga NATO akwai list of abubuwan da ya kamata ka fulfill. Yana cikin ka fulfill wani abubuwan nan. Cikinsu ya ce ya kamata cikin kasanka ba internal conflict. Ka je ka karanta. Wai ka make sure cikin kasanka ba internal conflict, ba wani gadaman wasu suna so a raba kasan nan cikin kasan kan nan. Russia ta san karara kamar yana cikin requirement, shi ta tura wani rebels su je su yi fada cikin Ukraine su ce a raba kasan nan. Domin duka strategy ne ta ana Ukraine shiga NATO. Shi yasa na ce tarihi ne, in ka karanta ka gane, ka duba kuma takardun da ake shiga NATO requirement duka, kuma ka gan kama abin da na faɗin ga yana ciki. Ta Ukraine ba ta yi wannan abin ba. Shi yasa da zo nake gaya maka da Sweden da Finland ba su da wannan matsala. Shi yasa za ka gan kamar shiga NATO su yayi sauri sauri nan da muke maganan gan ga formally an ba su dama za su shiga. Objection da Turkey take da shi ta fi da shi. Amma kaga na Ukraine ana baka partnership ne ka yi wannan abubuwan nan har ka zo ka karɓi membership. Amma inda Ukraine na cikin irin wannan situation nan ne, da tana cikin NATO long time ago. There you have it.
To, Brother Fuad, na ji maganganunka, na fahimci wasu daga ciki, duk da already wannan abun duka abubuwa ne na siyasan duniya wanda suke faruwa. Akwai abubuwan da is often za ka fahimce su, akwai kuma abubuwan da ba za ka fahimce su ba he ka koma, he ka shiga deep. Amma dai abin da yake tafiya shine wannan abu yana faruwa in terms of security and economy. Wannan abubuwa guda biyu su suka fi taka rawa akan wannan rikici da yake faruwa, wanda in terms of economy ya shafi duniya gaba ɗaya ma. Wanda wannan rikici na Russia da na Ukraine, Brother Fuad, idan muka duba ya kawo matsaloli da yawa a duniya, wanda ku ne kuke Turai, kuke kamar kana United States of America, US, ya kawo matsala wanda za mu ji daga bakinka. Ni zan baka misalin abin da ya faru da mu a Afirka, wanda kaga dai Russia da Ukraine ba suna Afirka ba ne, amma wannan rikici babu wanda yake farin ciki da shi, domin ya kawo wato hauhawan abubuwa sabila da yanayin production na wayannan ƙasashe da suke yi a cikin duniya. Kaga kamar Russia tana daga cikin na gaba-gaba wajen ba da iskan gas ma Turai, and then da kuma fitar da wato man fetur a kasuwan duniya. To tun daga farkon fara wannan rikici din an samu hauhawan farashin mai a kasuwan duniya, kuma an samu hauhawan gas a kasuwan duniya sanadiyan wato wannan conflict. Dukanmu Babu wani mai fata, ba wani mai son wato rikici a ƙasashe ya ci gaba da faruwa, domin idan ba a ƙasanka yake ba, zai iya shafan ka ta wani wurin da kai baka taɓa tsammani ba. Kwanan nan nake ji jiragen sama da su iya shiga yajin aiki sanadiya da tsadan man su da ya yi a kasuwan duniya. Fulawa ya yi tsada sabila da Russia da Ukraine suna daga cikin masu cirewa sosai a kasuwan duniya. To, mu dai fatan mu a nan shine su NATO da suka nace suka dage akan cewa sai Ukraine ta shiga cikin membership din, ya kamata a zauna kamar yadda shi Putin kullum yake magana, a yi dialogue, domin babu yanayin yadda yaƙi ya taɓa solving problem majority. Dole tattaunawa shi yake kawo ƙarshen matsalolin da yake faruwa na yaƙi-yaƙi a duniya. Su zauna su fuskanci juna a samo bakin zaren nan, ya zamto idan rashin joining ɗin NATO na Ukraine shine zai kawo maslaha a wannan zama na ƙasashe guda biyu, ya kamata su janye wannan ƙuduri nasu na joining NATO, domin shekarun da suka yi ba sa tare da NATO bai sa sun mutu ba, bai sa wata ƙasa ta yaƙe su ba, suna zaune lafiya tsakaninsu da Russia. Idan kuma suka ga ba zai yiwu ba, to kaga sai a nemi wani maslaha wanda za a samu a zauna lafiya, duniya ita ma a samu sassaucin wannan tsadar rayuwa da ake ciki, Brother Fuad.
Beautiful, Brother Ibrahim, wonderful contribution. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Gaskiya ne, duniya yaki, in yaki na faruwa duniya ana samu wani effect da yake yana hit kuma economy wise, ka samu wannan abin da sannan kuma neighboring nations kuma akwai crisis na refugees. Ka gani refugees nan, ka duba ta garukan da ke kusa da Ukraine da Russia, ana shiga wurin na in the millions, an gudu an shiga wurin na. To wanga abun duka yana affect budget wannan ƙasashen da yake suna karɓan wannan bakin na. Wannan kuma ana move resources around, kaga an move shi nan, kawo shi nan. Abin da ake ƙoƙari yi, wasu wani ya taba tambaya na, ya ce wai gashi nan da mutane suka fita cikin Ukraine suka shiga Poland da sauransu, ana ta kai musu kaya, ana ta kaza, me yasa ba karɓan duka a te da su garukan da suke ba su help su doki dukansu? Abin da ake ƙoƙari ne, ka gani duk lokacin da aka migrate in millions, mutane suka tashi suna zuwa bakin ƙofa ko in millions, matsala ne. Kaga wanga garukan ga da suke Europe da wato United States, Canada, akwai system da yake ana duba abu daga nisa, ba sun crisis da zai zo unprepared. Ana gan kama bari a sassauke kowa kusa da inda yake nan, ya fi a ce kaman a doki kowa ta da shi nisa. Shi yasa ake kai musu resources nan da sauri-sauri, domin ka samu mutane 1 million suka zo suka saya border United States, suka ce wa duka suna so a bar su shigo, muna da babban crisis ke na fawo, babba abu ya tashi. Ka gane, shi yasa kasan United States shi ka gan ta dibi kuɗi da yawa ta ba Nigeria, ta ce, "Hey, ku yi kaza kasan ku." Ta doki ta ba Ghana, ta ce, "Hey, ku yi kaza." Ta ba ƙasashen duniya, ta ba Pakistan, ta ba kazanga. Dukan nan yana cikin wani abu ne da yake suna so su maintain shi inda yake nan. Ka fahimta? Kada crisis nan ya tashi wurin ya zo musu kuma cikin gida. Yana cikin lissafin da ake yi, both security da kuma economy wise. In sha'anin security kuma ne haka nan, za su ce, "Hey, bari su ba Nigeria kayayyakin yaki ta yake wa'annan mummunan mutanen da suke fitina wurin nan, mugayen mutane su Boko da sauransu, ta yayyake su." Domin me? Ba ta son su yi ƙarfi su fara tura yaran su kasan waje su je su yi abin da yake bai kamata ba. Kaga yana cikin abin da yasa ake tura irin wannan help da. Amma muka zo ta shanin Ukraine, gaskiya economy a duniya ta samu effectin yaƙin ne, sannan ga na annoban ba recover na annoban ba, shi ga yaƙin kuma ya tashi. To duk da wannan, kagan what is at stake yana da bigger, shi yasa aka ci gaba ana yaƙin nan, even though akwai economic effect. Kamar muka duba Russia ta samu default kan wato bashinta, first time in over a century. Ka gani, wannan yaki ya kamata babban matsala, babban matsala, ba abin da yake ta ji daɗi ba ne. Sannan economy duniya duka akwai wato red flag, kamar ya shrink. An samu GDP ya je kasa wurare da dama. Kuma duk duniya kuma in za ana batun financial system, ko wana kallo abin da ke faruwa cikin United States shine abin da zai dictate shi Nigeria ka sha ruwan sanyi ko ruwan zafi. Abin nan yadda yake kenan. Na ce Brother Ibrahim ka fahimta, wa'anda yake suna cikin Europe suna kallo abin da ke gudana nan. In Wall Street ya samu wani matsala, aka kuma ke samu effect na duniya. Shi sa akwai dai kana ga alama dai kaman muna duniya an samu wannan effect na economically. Kaman da na yi wani magana kuma muka yi wani discussion batun recession. Brother Ibrahim, na ce ka tuna mun yi magana.
Eh, na tuna, Brother Fuad, matsalan tashin hauhawan kayayyaki a duniya.
Inflation da kuma recession. Recession, kamar da na ga muku, yana zuwa. To yanzu mun confirm first quarter GDP ya shrink, GDP ya shrink. Amma recession ana so ya shrink two straight quarters: January, February, March, April, May, June. To yanzu ga muna within 2 days a close wannan second quarter na kuma ya yi ban mamaki a ce bai yi negative ba. To in report ya fito, aka formalizing shi, aka kuma finalize kama abin nan ya je negative, officially mun shiga recession kenan, wanda yake duniya kuma ya affect mutane da dama. Brother Ibrahim, kafin mu sallama kuma, akwai wani mutane ko wani abin da yake ana yi. Wannan abin nan na ba shi suna, na ba wannan abin nan suna da yake kasan ni wasu abubuwan naka da ina so ana yin shi da gaske kuma straight. Wani aure ne da yake ana yi da kaga wani, kaga wani mace ne ko wani namiji ne, mai shi ya ce maka yana son ka, mai shi ya ce yana so ko ta ce tana son ka, amma shi zama na kai nan kana America ne, mai shin kuma tana Ghana ko yana Ghana ko yana wani wuri cikin duniya, ba American yake ba. To America akwai takardan zama. Takardan zaman nan shine green card, shine green card. In an baka wannan takardan zaman, shi za ka yi aiki da shi kana samun kuɗi. Eh, mun samu wani noise bayan dan wa ya stabilize. Shi yake baka ka neme ka, in baka da takarda ka zama citizen, kana da passport, ko ka zama permanent residence, kana da permanent resident, kana da green card, guda biyun ga kana buƙatar wannan. Koko an kana seek wani asylum, an baka wani temporary permit ka yi aiki, koko ka zo karatu ne, student, shi aka baka wani permission ka yi aiki maybe wani 15 hours a week or so. Kana ni takarda sannan ka yi aiki, kana biyan taxes. To green card nan shine abin da ke ba mutanen zama, domin ka samu wannan in baka da kwali citizenship. To abin da ya fi kwanci hankali shine green card. In ka karɓi wannan green card, ba buƙata ce ka koma kasanka ka je ka dawo wata 6 kamar da ake yi shanin wato visa da sauransu. Shi ya fi visa nan. Sa'an nan kuma green card kuma yana da limit. Limit kuma ka fita ƙasar ka je ziyara wani wuri, ba ka yi more than 6 months wurin nan. Kafin wata 6 kar ya wuce, ya kamata ka dawo United States. Amma citizen ka zo ka zauna ko ina ne, kowane shekaru ka tashi ka zo kuma any day da ka ga dama. Bambancin kenan. To an samu wasu mata da wasu maza, wato suna samun su yi soyayyen karya da mutanen da ke America saboda su samu wannan green card nan. Wannan aure nake kiran shi annika biniyatul green card, koko annika biniyatul green card. Ina ce ka ji larabci nan ni na larabci na ne ban so.
Eh, to annika biniyatil green card.
Annika.
Aure da niyan samun green card.
Na'am. Kai, ka ta zama Saudiya ne koya?
Eh to, Brother Fuad, muna dai ta Qatar Qatar haka dai kusa da Saudiya.
Dan wanda daga Qatar ya kira ya zo maka magana, kai ka ce wuri kake, to mun bincike. To wannan
A ina ƙauye ne a Qatar.
A Qatar ta shike da wannan aure da ake kiran shi annika biniyatul green card. Mutum daga Ghana ko Nigeria ko wani wuri duniya zai samu wani abota ko wani alaka tsakanin shi da wani da ke, ko tsakanin ita da wanda ke America, ko shi da wanda ke America, ya zo mata da maganan soyayya, yana son ta, ta zo da shi America, yana neman takarda, ya kawo ta America, tana neman takarda, da ta karɓi takardan ko ya karɓi takardan, auren shi zamo tuwon jiya, miyan shi yami, abin ba zaman bai daɗi, komi shi sake kai wani ma wuri ya wuri kai wasa ma mai shin she kore ka, ko in mace ne ta kore ka, ko a'a wani da abin ma ya wari ma abokinka ma ya je ya ce kama abuyanki zai auren su shi yake so, ko ta ce wani ita take son kai ba ta son ka. Da dukan ga mutane an kasa gane irin wannan aure ne, shi yasa na bashi suna. In ka ga ana yin wannan irin wannan aure ne, ana kiran shi annika biniyatil green card. Brother Ibrahim, wuri na tuci ne, kuma ana yi ma mutane da dama, wasu ma sun zudda zumuncin da suke tsakanin su da kowa, ya zudda duka ya yadda shi domin ya samu watan da yake za shi ya doko ta daga Ghana, Nigeria, ina ne, Saudiya, ina ne, wani kasa ne, duka shanin takarda ne da an zo kuma auren ba gan kai. Brother Ibrahim, wannan yana ci muna tuwo a kwarya, muna faɗi wani domin kai da kuma kake neman wata mata ko kike neman wani namijin da ke wani wurin da yake kina gan kamar saboda takarda ne kila soyayyen yake. To a tread cautiously. Brother Ibrahim, ba mu taking ka.
Eto, Brother Fuad, gaskiya wannan abu ne ba mai kyau ba kan a ce annika biniyatil green card. To kaga ai daga jin niyan ma kawai ka san cewa ana samun abun, wato ya zamto da a watsar da ainihin shi nika ɗin. Wato za a ɗauki green card ɗin a bar shi wato aure ɗin kenan. To kaga abu ne ba mai kyau ba. To kaman wayanda suke Turai ɗin irin mu kenan, ko da yake ni daga Qatar nake, ya kamata ya zama mutane sun zauna da very conscious, su ga irin soyayyan da ake musu. Idan har kar ka yadda ma ka nuna ma yarinya cewa kai kana waje ne, ko za ka iya sama mata green card ɗin ko ma yellow card ko ma white card duka, ka nuna mata cewa dai kai kawai da ta zauna a Afirka ne. Idan ka ga yanayin reaction nata cewa ta yi accepting akan cewa ba za ta taho Turai ɗin ba ko inda kake a wajen, to da ka iya kawo ta daga baya idan ka auna ta. Amma idan ka ga cewa abin da take buƙata kenan, to ko da bayan ka auro ta ne ma, wannan maganan green card ɗin sai ka ɗan dakata shi kafin ta samu, ka ga iya wato hankalinta kenan. Domin kamar yadda muke tattauna a nan, wasu wanda suke bugo waya sukan faɗi cewa sun samu irin wayannan problem ɗin. Daga Afirka za ka ga ka ɗauko mata ta ka taho da ita Turai da niyan cewa ta huta, amma menene, sai ka ga kawai ita damuwanta ta tara abun duniya ne. In ta samu dama kuma ta zauna da kyau ma, bayan ta tara sai kai ta kore ka. To kaga wannan abu bai yi kyawu ba sosai, bai yi kyau ba. Yasa mutane suke gwammata su auri wato wanda take Turai ko wanda suke waje tare da su, domin su wayannan babu irin wayannan abubuwa a cikin zuciyansu. Da ta aure ka ne a yanda ta ganka. Amma in dai 'yar Afirka ce ko wata wanda already ba a can ɗin take ba, to za ta samu expectation a kanka kawai kamar ta auri wani ofis ne ko wani kamfani da zai dinga samar mata da wasu kuɗaɗen shiga da ita da familin su. To kaga abu ne bai kyawu ba, ya kamata maza su gane, especially waɗanda suke wato ƙasashen waje.
Brother Ibrahim, wani mutumi ne wannan bawan Allah ya dai Kwana biyu ya girma, yana late 70s shekarun shi. Ya kusa na ce kamar sauran shekara ɗaya ne samu 80. Ya tafi Ghana ziyara. Da ya je Ghana ziyara, ya kai wurin nan yana ana kawo mishi tuwo yana ci kawai. Out of nowhere wata yariya shekara 18 ta zo ta ce wai ba wanda take son duniya shi tsohon nan. Wai tana son shi. Ah, tsohon kuma ya fito America, kuma nan kuma da ya zo yake American shi kadai ne, ya ji mu shi kadai ne, ba mata. Mutumin ga ya shiga hauka. Ya ta ga ina gan kamar shi duniya ba kai ba mai farin jini irin shi.
Ya ina bai san gadon zare ake masa ba.
Da yariyar ta tsuma misi diman tana nuna mishi soyayya, wato kai ta gan tsohon nan ba abin da take mishi. Waƙa kawai ne ba ta yi ba, da ta mishi waƙa. Da ta mishi waƙa.
To.
Duka tana da wato kwaɗayi wannan takaddan nan, green card. Annika biniyatul green card. Tsohon bai sani ba. Tsohon bai da labari. Kuma abin da ke da ban takaici kan wannan tsohon ga da yariyan ga abin da ta yi mishi. Yana da yaran shi fawo, bai ka yaran Turai ba. Suna nan. Bai kawo su Turai ba. Amma ita ta yi dabara ta kama hankalin tsohon ga da wani soyayya. Kaga irin wannan soyayyan ga shine soyayyan annika biniyatul green card nan. Shine ba soyayyan gaskiya ba ne. Da irin yariyan ga ka zo da ita America, tsakaninka da Allah, 19 a tara, kai kuma ka ci almost 80. Ina za ku? Wani irin zama za ku yi? Kai, ni da at the age of 80 na ma, ko an shiga daki ma me za ka yi? Brother Ibrahim, ko da yake dai ni dai ban sani ba ko dai kuna ku wani abu cikin daki na wanda kuka kai shekarun na, amma at the age of 80 in ka shiga daki me za ka yi? Amma yariyan ga ka gace su shiga gaban mutum. Haka ku kuma kana ka ga wani kuma namiji shi kuma haka nan ne zai samu wata babban mace ta fito America ta zo Ghana, shi kuma cikin duniya duka bai san wanda yake so fa, wasu wanda yake so. Shi ana cewa kamar kai soyayya kinau suna da ƙarfi. Duba, 99.999% karya ne, ba soyayya ba ne. Niyya ne a yi aure saboda green card. Annika biniyatul green card. Brother Ibrahim, sake muna mu doki kira ɗaya ko biyu mu kulle phone lines musallama. Na'am.
To, Brother Fuad, wannan kan gaskiya wannan tsoho dan 79 a ce yarinyar nan kan ai har ga Allah wannan ba wai natural soyayya ba ne, artificial soyayya ne. Akwai abin da take so, akwai wani abin da muke kiransa wai tsautsayin takaba. In ba dai tsautsayin takaba ne ya kira ta ba, Brother Fuad, ya mutu ta yi takabansa menene? Duk da dai mutuwa baya daga tsofo, amma dai an fi ba wa tsofi cewa sun kusa mutuwa. Gaskiya wannan tsoho abin da ya kamata yi shine ba magana aure ba, kawai ya koma ya ta ibada ya rabu da wannan. To amma da na ji ka ce bai ɗauko 'ya'yansa ya kai Turai ba ma, to shine sai ina ganin kaman ko sakayya ne Allah zai masa cewa rashin abin da bai yi mai kyau ba shine daga ƙarshe wannan yarinya za ta ɗan koya masa hankali, maybe hala kafin ya koma ga Allah he ya shiryu, he ya istighfari. To ina ganin dalilin kenan.
Baka amsa tambaya na bawo. Shekarunku irin nan kuna ku wani abu ɗakin da?
A wannan ai Brother Fuad sirri ne, rashin irin lafiya ne. Idan ka ga wani ɗan shekara 80 Allah ya bashi lafiya ya fi ɗan shekara 30 ai. Wannan baiwa ne. In Allah ka ga mu mun bambanta da ku Turawa, mu muna da lafiya, ku kuna sanyi yana muku illa, can akwai snow, akwai dusan kankara. Mu nan babu wannan abubuwa ɗin. Ko muna ɗaukan maganin gargajiya irin su maganin sanyi da basir ɗan Kano, ku ba ku san wa'yancan ba. To kaga akwai bambanci sosai. Game da maganan kuma tsohuwan nan, dan ya ce ma kamar shekara 2 da ya wuce a Najeriya an yi ta yaɗa labaran wata baturiya ta taho wanda har ta auri wani saurayi exactly ɗan shekara 32, ta kai shekara 60 da wani abu. Aka yi ta yaɗawa ta aure shi suka tafi. To at the end of the day,
Annika biniyatul me green card.
Biniyatul green card. To ai babban abun mamaki, Brother Fuad, ya sun tafi Turai ɗin nan, amma shekara 1 da yin auren nan, amma ta sako shi damu ce, domin ba shi ne ya sako ta ba. To dai mun ga ya dawo gida.
Dagan ya Ya je takarda ne, ba soyayya ba ne.
kuma ba tare da baturiya ba.
Duba, in kana nan ka use common sense, ki use common sense. Duba, kagan soyayya wani abu ne da yake akwai review, akwai soyayyan gaskiya ko na shaidanci.
Gaskiya ne, haka ne.
Na shaidanci nan shi ya fi daɗi.
Sosai ma.
Ya fi daɗi, daɗin shi nan shi ne in na ce ya fi daɗin, kana jin daɗin shi na take ne, amma bai dadewa.
Eh, it's short, very short time.
Very short.
Ba zai ɗauki lokacin, yeah, very short time.
Amma kaga wancan nan ya take time ya develop, amma shi ne yana last, shi ne na gaske nan. Ka gani, duba wannan tsohon ga da ya tashi ya je, duba, ka gan yaro ƙarami yana da wanda yake son ta, amma ya ɓoye, ya nemo tsohuwa mai takarda, ya ce ita yake so, ya aure ta kuma saboda takarda.
To ai Brother Fuad, mu a nan ba wai takarda ake yi ba, karka ce na katse ka, akwai abin da muke kiransa wuf. In ka ji an ce yarinya ta yi wuf da shi, to ana nufin cewa ta samu tsoho mai kuɗi, shi ne ta yi wuf da shi. In ka ji kuma ya yi wuf da ita, to shi ne yaro ya samu tsohuwa mai kuɗi. To shi ne haka ake yi. Ana yi in dai mai kuɗi za ka ji an ce, ni idan ka ji 'yan matan suna taɗi da su ma tsakaninsu, ni wallahi da zan samu ko baban wance ƙawana ne, in dai yana da kuɗi da yi wuf da shi.
Kaga Dan wanmu nan da ke Katarin nan, an wuf da shi fa wanzu abin ban gane ba ma'ana an wuf da shi nan ba, amma da kafarin ga na samu labarin wai an wuf da shi yau.
haka suke taɗi. Wata tsohuwa kenan ne ta same shi.
Wai an wuf da shi, ya kamata ya kira zo kare kanshi. Shin an ce ne ko ya faru ne?
To.
Wai an wuf da shi. Ga wato wani danwa mai suna Soja Bilal, 100 stars received, appreciated. Go ahead, bari mu buɗe phone lines da in kana sauraron mu, kana da one comment, wani magana ɗaya biyu ne, ka yi kira ka zo ka faɗi. Za mu kulle phone lines na mun zo da another episode na wannan shiri musamman kan annika biniyatil green card. Akwai wata bauyan Allah da yake ta fall victim, mun ji bayani bakinta a yanda wani namiji ya yi wannan wasa da ita. Akwai kuma wani namiji kuma da yake wata yariya, wata bauyan Allah, wata mace, yariya ne da yake ya manyanta, amma yariya ne karama, tana kamar 18, ya je ya doko ta, ita kuma ta ce ba kowa shi shi, ya zo da ta American ganzun nan. Akwai wani da take bi da sun gabu sun yi aure, ta gudu gidan shi, ta karɓi takarda. Ka gane ko? Ta karɓi takarda. To yanzu da ta karɓi takardan nan, kaga wanda take bin shi da ya zo American ne, shi bai da takarda fa. To takardan da ta karɓi annu shi tsohon na shi za ta je ta yi ma wanga takardan zu.
Sosai ma haka ne, dama ta zo ne ta cika wani burinta, wani hiding agendan ta, wani ɓoyayyen shirin da take da shi.
Yanzu za ta je, ta je tana yi ma wancan saurayinta nan takarda da yake shi da ya riga ya ta zuwa Turan nan bai da takarda zaman shi nan. Shi yasa ita da tsohon ya kawo ta da niyya tana son shi, amma ta yi niyya annika bi niyyatul green card. Da ta karɓi takardanta ta gama, yanzu ta zo ta yi aure, ta karɓi citizenship, ta yi aure, tana kuma ma shi saurayinta nan takarda. Kuma tunda shi bari baka maka dan kan wannan, shi wannan da ya kawo wannan yariyan nan, wato suna nan, yariyan ta ce wai tana son ta yi wani karatu kadan, in ta fita, ashe fitan nan kenan. Ashe fitan nan kenan. Duka wuri wannan saurayinta da ta ya riga ya ta zuwa nan, ta nemi ta gane inda yake cikin ƙasar. To haka ne Ka je ka yi doko wani da wani fake soyayya ka zo da shi, kana cikin wani situation.
Very bad.
Akwai da yawa haka nan, saboda kunya ba su bari ana jin irin wannan matsalan da yake ya cika da su. Domin wani na nan kafin ya yi, kila mahaifiyan shi ta ce, "Hey fa, Kafin ta yi, iyayenta sun ce kaki yi o, kaki yi, ta masa ta je ta yi, ya masa ya je ya yi. Shi yasa da yawa ba su fada irin wannan matsalolin nan. Amma dai ya bugu yana da yawa, Brother Ibrahim, wanda yake yana bari yana da wuya.
Gaskiya, gaskiya abun ba daɗi.
Ba daɗi. Shekaran jiyan ga gashi nan daga Bauchi. Brother Ibrahim, Brother Ibrahim, sun hana wani da ya zo yana wani rigima wurin nan. Ya zo na kan Brother Ibrahim, wai akwai wata kyakkyawar gidansu, a yi kaza, yi kaza, a bashi budurwan nan, a ta yi wannan. Suka yi bincike suka ce ba za su yadda ba. Ba za su yadda ba.
Eh to, ai tun da kace an yi bincike, maybe a binciken nan da aka yi an gane cewa shi ma hala bai da green card din ne, hala wasan ɓuya yake yi a inda yake.
Ya sala, ya sala, ba su da shi. Kai, wannan
abin yanzu kai Brother Fuad ka goyi bayan mu ba wanda bai da green card.
An wahala, gaskiya akwai wahala ciki.
To, na gode.
Eh, ya kamata dai ɗaya dai yana da wani takardan nan na zaman, in ba ka ba duka dai a ce ba agu ba dama dai abin yakan wuya ƙwarai, kuma almost impossible, almost impossible ka samu mafita, shi dai Allah ya yi shi. Abin kuma ba daɗi. Shi yasa in dai wani ya zo zai tafi da wani wani wuri ne sai ba takarda, wai iyaye shi yi tunanin da kyau. Amma dai Eh, shi yi tunanin da kyau don ya tafi da ta wurin nan.
Ai tunani.
Akwai suna nan ya zo da, kasan ƙasar mu United States ana da tausayi ƙwarai, amma akwai wasu wurare cikin Europe in ka tafi da wanda yake bata da takarda ka baka da shi, kana fita kana ɓoye wata kuma tana fita tana lallabe. Ka gani bai da kyau, ba zaman kwanciyar hankali.
Gaskiya ba da kyau, ba kwanciyar hankali. A this hard economy, yanda ba economy ko ina ake kukan economy ɗin nan, kaga akwai matsala.
Gaskiya ne, baba na nan cikin wani wuri cikin Accra ko wani baya wani wuri cikin Nigeria yana noma, ce mishi ko Hadiza ta dawo fa, ce a jiya jiya ta tafi ba, a komo da Hadiza, ashe ba ga gani, ce mijin fa, mijin kuma sai kame kame ke wurin shi kuma zero. Kaga ce she zo da zo mana da manyan kaya ta ba mu so wannan, ba mu so wannan. Shi yasa akwai benefit cikin takardan zama, amma in za ka pursue soyayya, ka je ka aure wata domin takarda da wato annika biniyatil green card, tsakani da Allah mutum ka ji tsoro kaka yi. Amma in dai soyayya ne na gaske ka yi. In za ki aure wani tsoho da yake kin san wanganga ba niyyar soyayya ciki, amma kika je kika aure shi domin takarda, ki tausaya kaki yi wannan abin nan. In ka kuma za ka aure tsohuwa da niyan annika biniyatil green card, kar ka yi, ka tausaya ma tsohuwan, ka bar ta, ka je ka nemi wani way out. In dai soyayya nan gaskiya ne, then go ahead mutum, ka samu ka enjoy wannan soyayyan nan. Za mu doki wani kira. Actually mun doki wannan kira sai networking shi ya drop. Kamar da na ce mun doki kira ɗaya kawai ne mu kulle phone line shi na. Ga wai salam is Fatim. Salam alaikum. Na'am, salam. Oh no. Wannan kuma, salam alaikum. Wannan kuma ya je mute. Shi sa mun kulle wannan kuma mun dropping shi. Ina ce ko wani network issue ne da yake ya spread across. Shi yasa domin different calls kenan. Ga wani kuma nan, salam. Salam alaikum. Muna gan kiran nan fawo. To, mun dibiya. Ina ce Brother Ibrahim, mun have a good discussion da kuma conversation. Akwai mun yi batun NATO, mun yi batun annika biniyatul green card. Ya ma'anan annika biniyatul green card? Ma'anan annika biniyatul green card shine yaro ka aure tsohuwa wanda take America domin kana neman takardar zama, green card, ko ko tsohuwa ke aure yaro wanda ke America domin samun takarda, Green card. Ko budurwa ki aure wani samari wanda ke America, ki kina Ghana ko Nigeria ko wani wuri cikin Africa ko wani wuri cikin Europe ko wani wuri cikin Asia, da niyyar kin aure mai shin nan daga America domin ki samu takarda, da niyyar ka aure ta domin ka samu takarda, shi ne goal nan. In ka yi wannan wurin na ka yi annika biniyatul green card. Za mu doki wannan kira. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alaika salam wa rahmatullahi, brother Fuad. Sunana Imamu Abba daga nan Qatar.
Welcome. Ya salam. Dan wa kafin ka yi magana, shi Brother Ibrahim wai shi ma Qatar yake. Ina so ya ga muna wani unguwa ne, sai ka verify muna. Wani unguwa kake, Brother Ibrahim?
Ai bro, ai brother Fuad, ni ne kake tambaya? A Bauchi muna da Qatar Quarters. A wurin nake.
Ya fita cikin bawo. Eh, kaga magana da muke yi. Wannan magana da muke yi batu an nika bi niyyatul green card ne. Na kawo wani daban wanda yake su kuma suna su wani magana aka zo da sai su sake maganan na. To dan wa daga Qatar, muna jin ka, ka yi magana. Oh, networking shi ya drop, ya drop. Ka sa shi dariya, ya yi dariya har wayan ya yanke. Ya sake kira yi magana musallama. Shi yasa ba Qatar kake ba, kana daga Bauchi, wani da yake shi Qatar Quarters, ko ba haka ba?
Yawwa, shine bayani.
Aha, wurin na Larabawa ke unguwan nan ne, ko dai kuna kaunan mutanen Qatar ne kuka sa ma wannan unguwan wannan suna ne?
Brother Fuad, ai kamar su Madina Quarters duka ai suna ne dai kawai ake faɗa saboda a faɗa, amma ba wai Larabawa ba ne a wurin, kawai suna ne, Brother Fuad.
Brilliant. Wai ba wurin yake ba, shi yasa ya fi da kanshi ciki. Da yake ka gani mutumin Qatar ya kira, dole ne ka janye. Inda wani ya kira kuma daga wani Lagos ko wani abu ne, sai ka saura kana kame kame. Amma inda ka ce ka kiran nan wurin kuma mai shi ya kira wurin da wane mutum, Cable FM ba a zuwa gaya magana ma ka yi ma ka yi shi gaya, gashi nan ka faɗi maganan gaya ka janye shi. Ba mun final remarks ka musallama, Brother Ibrahim, ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Go ahead.
To, Brother Fuad, gaskiya wato wannan maganan duk wanda ya yi aure domin wani abu, ai kamar hadisin manzon Allah ne wanda ke cewa duk wanda ya hijiransa saboda duniya, to dai samu wannan duniyan, wato ladan hijiransa yana ga duniya. To haka duk wanda ya wani abu ba dan Allah ba, ya yi auren nan saboda ya samu kuɗi ne ko kuma ya samu wani faifa takardan zama, to da ka ga auren nan ba zai yi albarka ba, zai iya samun akasin da zai bar wannan ƙasa ɗin. To duk abin da za mu yi na farko shine mu ce mu sa a ranmu cewa za mu yi abin nan ne domin Allah ba domin wani mutum ba, to Allah zai taimake mu. Allah Ubangiji kuma ya ba mu sa al'amuranmu. Wannan rikici kuma da ake yi na tsakanin Russia da Ukraine, kullum fatan mu a samu maslaha a ƙasashen gaba ɗaya da sauran ma duniya gaba ɗaya, a yi zaman lafiya, domin zaman lafiya shine ke kawo hawan arziki da kuma ci gaban duniya gaba ɗaya. Brother Fuad, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode maka, Brother Ibrahim. Dan wannan da ya kira na ya sake kira kuma na so mu bari ya yi magana ne ko da minti ɗaya, amma calling shi kuma ya drop, ya drop. Unfortunately ya drop. Mun so mu bari ya yi wani magana. Yana mini abin da ya kawo shi shine ya zo ya karyata kaman ba wato Qatar kake ba, amma ka gani shi ka bari aikin shi yayi sauƙi, ka ce ma ba wannan Qatar kake nufi ba. Ka gani, shi yasa ina ce wurin nan an resolve wannan matsalan na an resolve. Shi yasa dan wannan networking shi daga Qatar, shi ya kamata shi kuma ya koma Qatar da kake nau, domin networking shi wannan Qatarin da yake can nan networking bai da kyau. Ya kamata ya komo kai Qatarin kan nan na Bauchi na wurin na networking ya fi ƙarfi. Next time muka dawo.
A'a, gaskiya ba na ba shi shawari, gwamnati ɗin da ya hala in tafi wancan Qatar ɗin na same shi a can.
A gashi networking ka kuma ya zaunu yana nan kuma nice and neat, shi kuma gashi na daga Katarin can kuma yana jin wuya fa.
Gaskiya maybe to zai iya yiwuwa ka san layi.
Ko da yake ba networking za a ci a sha ba, na fahimci magananka. Eh, ba shi za a ci a sha ba, ya kamata a duba the bigger, bigger picture. Brother Ibrahim, wai wata tsohuwa za ta zo ziyarar Africa fawo daga America. Da Allah in ta zo wurin nan ka tausaya mata, ka bar ta ta zo ta yi abin da ya kawo ta, ta koma America nan lafiya. Kaka je ka kama wani tsohuwa da wani soyayya da niyan annika bi niyatin green card. Kaka yi wannan abin nan, na gama ka da girman Allah. Alkawali ne fawo, ka cika ko?
Na yadda, na ji wannan shawari naka, insha Allah zan cika wannan alkawari naka, ba wani matsala.
Ba ka yi?
Ba na yi.
Ko Katar ma ta fito man ta zo wurin nan, in kaka yi wannan annika a su wurin nan ma annika bi niyyatil me za mu faɗi dabino. Ka san su suna dabino wurin nan ko dai?
Eh, gaskiya akwai dabino sosai kuma akwai akwai Nono sosai, akwai dabino.
da ruwan Zamzam.
Eh, ruwan Zamzam, Zamzam.
Da ruwan Zamzam. So kaka yi wannan, ka yi so saboda Allah.
Akwai Zamzam.
Eh, annika bi niyyatil Zamzam, don't do that. Suna na Allah ya kawo mu a another time mu yi sauran tattaunawar mu.
Zamzam.
Suna na Fuadu Umar, Brother Ibrahim da mutan duniya, muna godiya da kuka kasance tare da mu. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Na hope dukan ku have a good night, ko inda kuka kuma good day ne, kamar cikin United States ƙasar mu, muna cikin good day za mu ce maka mama to you in kana somewhere in Africa kuna cikin dare, wani wurare kuma na Asia. Generally dai muna muku sallama. Kagan sallama salamun nan, Brother Ibrahim, kowane time aka buga wurinka yana apply, ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne sosai. Salam Kowane lokaci yana apply.
Yana apply. Safiya ne ko da dare ne. Ko cikin bacci ma kake ma in za ka yi gaisuwa, ko bacci mafarki ne, ka ma sai ido ka ce salam cikin bacci nan, kaka faɗi wani abu daban, kaka zo ka ce good morning, good afternoon, kana bacci, ya za ka gane kamar safiya ne ko rana ne? You don't know.
Ko yanzu kuna cikin yammaci ne a America.
Exactly. Shi yasa muna ma kowa sallama na musulunci, muna hope ku have a good day, muna ce muku salam.